Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da saurare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan an yi sallah lafiya. Allah kuma ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa. Allah ya sa kuma ibadunmu sun karɓu a cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah ya sa muna daga cikin 'yantattun wannan wata mai albarka da ya gabata. To wannan dai zan iya ce muku kamar goron sallah ne. Wato wannan wani website ne kamar yadda kuke gani, gashi nan Genu Change. Ana sanya kuɗi a cikinsa kusan kala biyar kenan. Akwai wanda dai aka fi amfani da su, akwai Bitcoin, akwai Ethereum. To akwai website kuma akwai kuma application. Gashi nan wanda za ku iya gani wannan kenan. Application ne mutum yana son amfani da shi zai iya saukewa ta nan ko kuma nan yayi join ta hanyar website nasu kenan. Yanzu za mu nuna muku yadda ake registration a wannan website. Kuma wannan website ɗin an gwada shi an gani yana yi, ana sa kuɗi kuma ana biya. To kamar yadda kuke gani, idan mutum ya buɗe kenan zai shigo nan inda suka tambaya "Do you have an account?" Zai ka ce to kaga tunda baka da shi zaka, idan ka shiga nan kenan zai nuno maka inda za ka yi registration. Nan gurin kenan za ka zo ka sanya suna, full name mutum zai sa a nan. Misali Manjo. Yusuf. Aha. Mutum zai zo ya sanya cikakken sunan shi a sama kenan. Gashi nan inda aka rubuta login. To nan mutum ya sanya suna, sai mutum ya zo ya sanya email ɗinsa. A nan gurin kuma mutum zai zo ya zaɓi password ɗin da yake buƙata, sai ya sake confirmation na shi wannan password. Daga nan sai sign up. Mutum ya yi sign up shi kenan ya buɗe account a wannan website. Baya ga haka sai kuma yanzu za mu nuna muku yadda cikin shi website ɗin yake. Sannan yauwa. To shi wannan website yana da tsaro. Akwai authenticator. Wannan a ko da yaushe in mutum ya zo shiga wannan website, bayan ya sa full name ɗin shi, sannan ya sa password ɗin da ya zaɓa, to kuma sai ya sa wannan key ɗin da suke yana canjawa. Duk in ka fita ka zo shiga yana canjawa. Gashi nan wannan kenan. Idan kuma suka kawo maka wani wanda kake ganin ba gane lambobin ba, wata ta shiga wani, sai ka canja wani, da ka taɓa shi zai canja kamar yadda kuka gani yanzu. Misali 2496. To yanzu na riga na buɗe account nawa, na shiga ciki. To wannan su ne jerin kalar kuɗin da ake iya sawa a yi juya su a cikin wannan website. Amma yanzu na riga na cire kuɗaɗe na gaba ɗaya. Gashi nan available balance ɗina, bani da komai. Amma idan kuka duba nan wajen withdraw, za ku gani gashi nan a Bitcoin total withdraw abin da na cira gashi nan 0.007194 192. Litecoin ban sa ba, Fire ma haka, sai Ethereum. Shi kuma Ethereum abin da ne withdraw, total withdraw ɗina 0.1, gashi nan 0.173. To wannan website kamar yadda na faɗa muku suna biya. Yanzu nan muna dash, za mu zo dashboard. To mun gama da dashboard.
Sai kuma wajen operation. To shi wannan operation, a nan ne za ka ga kuɗi da ka cire da kuma ka sa, domin yana record ɗin duk wani ayyuka da ka yi, ko kuma in ce wasu, eh hakan ne. Kamar misali yanzu nan a May 16, 16 May na sa kuɗi a ciki. Gashi nan suna maka record ɗin profit ɗin da ka samu. A wani lokacin za su iya baka, idan ka sa kuɗin, za su baka awa 36 cewa kuɗinka zai gama sauka gaba ɗaya wanda ka sa, sai kuma ka sake mayarwa. Awa 36. Sannan za ka iya ganin sun baka percentage 10%, za ka ga sun sa maka 110%. To wannan 10% ɗin shine ribar.